Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan lokaci kaɗan za ga musulmai, hatta ɗaliban ilimi, shaidan ya gama da su. Su malaman farko magabata da suka tsaya suka haɗa bainal ilmi wal amal, ina suke? Amma a yau ɗaliban ilimi da yawa shaidan ya ruɗe mu, shaidan ya ruɗe mu. Alqabul, at-tasdiq, al-yaqin sun yi rauni a zuciyarmu game da la ilaha illallah. In ka jingina da wannan, ka duba ayan Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Sannan tukuna yace: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Amma ɗaliban ilimin yau kawai da sun zo su nuna ma cewa malamai su ne a sama, kawai ba zai ɗauko ayan daga farko ba, sai kawai ya ce maka: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. To ka faro daga farko mana. Ai Allah cewa amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. Sannan tukuna yace: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ai al-ilmu ma al-amal kenan. Farkon ayan ai aiki ne da ibada da jajircewa da isbati abunan da sabati da istiqama. Sannan tukuna yace: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna, ya'lamuna wa ya'maluna ne, walladhina la ya'lamuna wa la ya'maluna. Shine maganar. Ba kawai ka zo ka ɗauko mutane qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, saboda kai ka riko wasu hadisai. Hadda ba shine ba sanin hadisai ko haddace hadisai ko menene, matuƙar ba aiki da su, an buɗe wa shaidan ƙofa, wannan ba shine tafarki ba. Da yawa daga cikin ɗaliban ilimin yau ba irin yadda malaman farko, ɗaliban ilimin farko suka yi ba. Kuma kar ka ɗauka irin shekarun namu da haka suka rayu. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala shekara nawa ya gaba ɗaya a duniya gaba ɗaya? Kai hatta in ka koma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda suka, in ka cire manya-manyan dattijan wanda suka rinka haura shekara 60 irin su Abubakar, Umar radiyallahu ta'ala an, in ka dawo ƙasa ƙasa sahabbai matasa gwarazan nan, wani shekara 39 irin su Sa'ad ibn Mu'adh radiyallahu ta'ala, shekara 39 a duniya, amma ran da ya rasu sai da al'arshin Allah ya girgiza. An gama wasa ne? Da gangan aka yi haka? Kwanciya yi a gida aka yi haka? Surutu kawai yake yana hira, ba ibada, ba yaƙini, ba tauhidi, ba aƙida cikakkiya, ba ƙabul, ba yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kawai ne suka je wannan matsayin. Har Allah ya ce radiyallahu anhu a cikin Alƙur'ani, kuma Allah ya ce wa radu anhu a cikin Alƙur'ani. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan akan su. Duk ka ɗauka wasa ne? Babu yaqini a zuciyarsu, babu ikhlas, babu abu ne tasdiq, babu qabul li la ilaha illallah wa li qada'illahi wa qadarihi. A yau muka wayi gari kawai yu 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 a zauna a can ayi gulma, yu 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 a zauna a can ayi annamimanci. Ɗaliban ilimi nake gaya ma wannan. A zauna a can ayi gulman wanda baya nan, a ce wane ya faɗi kaza a kaset, wane ya samu kaza, saboda haka mu ma mu samu kaza, wane ya gina gida, mu ma mu gina gida, wane ya sayi mota, ni ma sai ya sayi mota ko ta halin kaka, saboda haka aje gulma can. Har an wayi gari wasu mutane waɗanda su ba addinin suka karanta ba suna ganin wautan wa'yansu ɗaliban ilimi. Saboda an kifu akan duniya, an manta da Allah subhanahu wata'ala. Shaidan ya yi rinjaye, turkon shaidan. Allah ya baka dama ka je ka yi karatu, ka san Allah, amma ka zama jagoran ka makaho. Kai wani ma Allah na bashi dama ya je garin manzon Allah Madina, a nan zai yi karatu, amma ya koma ya zama wani iri, ya zama ɗan baranda. Anya akwai yaƙini a zuciyarka? Ba ka tsayawa inda Allah ya tsaye da kai, har Allah ya azurta ka ta inda ba ka tsammani. Ka ɗauka akwai arzikin wani a hannun wani. Anya a rayuwar mu ta yau, ina ɗaliban ilimi, ina matasa, ina masana addini, ina masu kururuwa kira ga addini? Da haka za mu ciyar da addini gaba? Shaidan ya dabaibai mutu ko ta ina, ko mun yadda mun buɗe masa ƙofa. Amana ana tsoron hatta ɗalibin ilimi ba iya bashi amana a kare mafi yawa. Amana ba ta tsira. An da guraren harkar addini gurin damfara a wasu gurare.
A ɓangaren wasu mutane ko mafi yawa daga cikin mutane. Me yasa haka? Me muke tunani? Anya la ilaha illallah, akwai ilimin Allah a zuciyarmu? Akwai al-yaqin kuwa game da Allah? Akwai tasdiq? Akwai qabul? Aina al-mahabba? Sharadi na gaba. Anya muna son Allah? Son wani ya so ya zo zai wuce son Allah, banda sharrin shaidan. So da ka shaidan ya babaye mu, ya rusa mana aqida, ya rusa mana tauhidi, ya rusa mana alaka tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amrun fil qiyasi badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kace Allah da baki, kace son Allah da baki kadai. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, ka saba wa Allah kuma kana bayyana kai mai son Allah ne. Aina al-mahabba? Mun ce la ilaha illallah labud an tashtamila al-mahabba. Dole ne a samu la ilaha illallah ta ƙunshi mahabba. Nuhibbullah, nuhibbullah subhanahu wa ta'ala wa nuhibbu Rasulallah. Na'malu bil Qur'an, muna aiki da alqur'ani, muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nera ba ta canja mu daga Allah. Son Allah bai raguwa don duniya, son Allah bai raguwa don son wani ko don matsayin wani ko don buƙatar wani. A'a, nuhibbullah, domin ga Allah za mu koma. Rayuwar dindindin har abada tana can gurin Allah, dole za mu koma ga Allah. Akan wannan sai ka manta wannan, shaidan ya mantar da kai, ka koma tunanin duniya, ka manta da son Allah subhanahu wata'ala, ka koma tunanin duniya, ka koma son wasu mutane. Zalika bi annahum qalu lilladhina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Haka ne yake faruwa a yau. Wanda ya zamu muku kaza kam, to amma abu kaza kuma ba halal bane, amma sashin kaza za mu yi muku, amma za mu bi ku ta ɓangaren kaza. Mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi, in an gan mu a guri kaza wannan bai dace ba, amma za mu yi muku kaza, ku kawo da daddare ko ku ba mu a ɓoye. La haula wala quwwata illa billah. Me kake nema wanda Allah bai maka ba? Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Babu rai da za ta mutu wallahi sai ta cika arzikinta. Wannan magana sadiqul masduq. Allah ka azurta mu imani da wannan, ka tabbatar da digadigan mu akan wannan. Allah ka nesanta mu daga haramun da son zuciya da bin son zuciya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A yau rayuwar mu ta canja. Shaidan yayi nasara, shaidan yayi nasara wallahi. Kar ka yadda ka mutu ba tare da komawa ga Allah ba, ba tare da son Allah ba, ba tare da samun yaƙini game da Allah subhanahu wataala ba. Mai taka tsantsan da duniya. Ɗaliban ilimi duk inda muka zauna hiranmu ta duniya ce. To ina ga gairuna? Idza kana tullabul ilm ma indahum kalam, ba su da magana, ba su da tattaunawa illa an hayati dunyawiyya, kaifa na'ishu kaza, kaifa kaza, illa mata'id dunya. Ba a hana ba, in Allah ya azurta ku za ku ji daɗi yadda kuke so, amma ku yi taka tsantsan. Kar ku nemi jin daɗi ta hanyar da babu yardar Allah a cikinta. Kar ku biye wa shaidan, kar ku biye wa shaidan. Wajibi ne mu sani cewa muna cikin wata irin rayuwa wadda shaidan ya mata illa, ya mata ƙawa da tunanin duniya. Muka sake hanyar gaskiya, muka kama reshe, muka kama ganye, muka sake reshe. Mahabbatullah. Sannan wa uba a cikin shurut la ilaha illallah al-ikhlas al-munafi lishirk. Al-ikhlas ya jama'a, al-ikhlas, yin ikhlasi. Wannan manya-manyan malamai magabata suna cewa sun yi rayuwa, sun yi shekara 20, mutum yana cewa na yi mu'alajar raina sama da shekara 20 game da ikhlasi. Wani ya ce ban samu abun da ya wahalar da ni irin tarbiyyar rai da yin jinyanta tsawon shekara 20 ba don mai ikhlasi ya tabbata. Yau ya ba ma wannan, ba ma kwatantawa, ba ma tunani. Malam sai gulmace gulmace, sai surutai, sai ɓata lokaci, sai tunanin duniya zalla mafi yawa. Shaidan ya bijiro mutane rayuwar duniya.
Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Wallahi shaidan yayi nasara akan wannan, yayi nasara akan wannan. Da yawa daga cikin muna ta tunani, yaya za mu yi, ya za mu shiga, ina za mu shiga, ina za mu tsaya, ya za mu samu kaza. Don haka sai zamanto shaidan ya tafiyar da ikhlasi. Allah kuma bai karɓan aiki sai da ikhlasi, sai aikin an tsarkake shi, an yi shi domin Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa sana wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul Qayyim. Amma rayuwar mu a yau, hatta ikhlasi, ba don ikhlasi shi ya takaita a zuciya, Allah shi ya san irin matakin kowa a ɓangaren ikhlasi. Amma ya jama'atul musulmin, muna da rauni, muna da rauni a wannan ɓangare, muna da rauni a wannan ɓangare. Wajibi ne mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, wajibi ne mu gyara, wajibi ne mu yi taka tsantsan da shaidan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Talbis Iblis ya kamata mu karanta. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya kawo mana abubuwa da suke tabbatar da Talbis Iblis. Ya raya maka wannan, ce a ai kaza kaza ne, a kaza kaza ne. Yau Talbis Iblis mafi girma da yake yawo a tsakaninmu shine jarraba mutane da kuɗi da tsoron talauci. In dai za a samu kuɗi, sai ka ɗauka wai ina muke ne, wai wane ne yake magana jiya kuwa, yau akan kuɗi ya zama haka? Wai wane ne mai magana ɗazu kuwa? Wai wannan kasa ɗin wane ne kuwa? Wai wane ne mai wannan maganan kuwa? Akan naira, akan kuɗi ya yadda zai haɗa kai da kowa. Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr wallahu ya'lamu israrahum. Wallahi fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Dhalika bi annahum ittaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwana fa ahbata a'malahum. Mutane sun zaɓi bin abun da ya sanya Allah fishi, saboda sun haɗa kai da waɗanda ba Allah ne a ransu ba. Suka ce musu, a ta ɓangare kaza za mu taimaka muku, ta ɓangare kaza za mu yi da ku, amma ɓangare kaza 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 ne. Am me kai mu ga wannan? Rashin son Allah subhanahu wata'ala, sannan rashin ikhlasi. In mutum yana da ikhlasi cikakke, ko dare ko rana, ko a garinsu ko a ƙauye, ko ya yi tafiya ko yana gida, ko a birni ko a ƙauye, ko a rami ko a waje, ko a ruwa ko a doron ƙasa, ya tabbata Allah ya san shi ne Allah, kuma Allah yana muraƙabar duk abin da yake yi, yana sane da duk abin da yake yi. Don haka bai sa shi ya koma da baya ya bar abun da yake faɗa, ko ya bar abun da ya karanta, ko ya bar abun da Allah ya ce a yi. Magabata, ba ma magabata can nesa ba, suna jin abun da Allah ya faɗa suna zubar da hawaye, suna canjawa daga aiki mummuna zuwa ga aiki kyakkyawa. Yau mun wayi gari mu muke karantawa da kanmu, amma ba ma canjawa. In Alkur'ani bai canja mutane ba, me muke jira ya canja mutane? Alkur'ani shi ya canja sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ana ba da tarihin kowane ɗaya daga cikinsu, sai ka ji kaman ba mutum ba ne shi. Saboda me? Athara alqur'anu fihim. Qur'ani ya yi tasiri a cikinsu. Inna dhawa'iba min fihrin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan linnasi tuttaba'u yarda biha kullu man kanat sariratuhu taqwal ilahi wa bil amri alladhi shara'u. Wannan su ne sahabbai, ga sifansu, sannan mabiyan sahabbai ya suke. A yadda muke a yau, shaidan ya yi dumu-dumu, shaidan ya yi dumu-dumu a rayuwarmu, ya gama da mu, ya sa mun ci mutuncin kanmu da kanmu, mun zaɓi abin da ba shi ne ba, muna ganin shi ne. Don haka mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan da sharrin shaidan. Mu sani inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. So da ku riki shaidan a matsayin maki, ku riki shaidan a matsayin maki. Rikansa maki shine kar mu bi tafarkinsa. Talbis Iblis ya kamata ɗalibul ilmi ya karanta.
A karantar da mutane hanyoyin shaidan ga sunan, turkun shaidan ta ko ta ina ga sunan sun mamaye mu, musamman akhiru zaman, fitan da muke cikin su a yau, da rigingimu da hayaniya. Muna zuwa kansu insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu. Allah ya tabbatar da diga-digan mu bisa addinin Allah, riko da Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta wa iyayenmu, ya haɗa mu da su cikin aljanna firdaus, ya shiryar da zuriyarmu da iyalanmu, tabbatar da diga-digan mu bisa gaskiya, ya ɗaura mu muna masu imani. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah za mu ci gaba lokaci na gaba in Allah ya kai mu. Wallahu a'lam.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟